ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. A jiya mun ƙare magana akan shubha ta farko wadda 'yan bid'a suke kawowa dangane da tawassuli, wanda suke so su tabbatar da cewa ana tawassuli da zati, ana tawassuli da zatin Annabi da sauran salihai, wanda malam ya yi mana bayani kwata filla abin da ke warware mana wannan matsala, mu tabbatar da ba haka take ba. Ba a yin tawassuli da zatin Annabi ko kuma wani daga cikin annaba ko wani salihin mutum, sai dai yin tawassuli da neman addu'ar shi. To malam ya ce ashubhatu saniya, shubha ta biyu, shubha ta biyu daga cikin shubhohin da 'yan bid'a suke kawowa, hadisu dariri, hadisin makaho wanda ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme shi ya yi mai addu'a Allah ya maida mishi ganin shi. Wannan hadisin shi ma suna kawo shubha game da shi, suna so su tabbatar da cewa wannan makahon tawassuli na yayi da zatin Annabi. Ba'da an faragna, mala ya ce bayan mun ƙare min tahqiqil kalami, daga tabbatar da magana fi hadisi tawassuli Umar, ga hadisin tawassulin Umar bil Abbas radiyallahu anhu, tawassulin da Umar yayi da Abbas ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da shi. Wa bayyana annahu laysa hujjatan lil mukhalifina, kuma mun bayyana cewa wannan hadisin ba ya zama hujja, ba hujja ba ne akan waɗanda suke saɓawa, waɗanda ka son su tabbatar da tawassuli da zatin Annabi, cewa ana cewa Allah don Annabi. Bal huwa alaihim, a shi hujja ne a kansu. Hadisin hujja ce su yayi, abin da suke da'awa ya tabbatar da kishiyar shi. Malai ce to na shara'ul ana, yanzu ko za mu shiga fi tahqiqil qawli, a wajen tabbatar da magana Fi hadisin dariri, ga hadisin makaho. Mun gama da bayani akan hadisin tawassulin Umar wanda ya da Abbas. Yanzu kuma insha Allah za mu shiga hadisin tawassulin da makaho ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta neman addu'ar shi. Wan nazari fi ma'anahu, da nazari a cikin ma'anar shi. Hal huwa hujjatun lahum, shin shi ma yana iya zama hujja gare su? Am alaihim, ko dai hujja ne a kansu? Aidan mala ya ce fa naqulu, sai mu ce akhraja Ahmad wa ghayruhu bi sanadin sahihin an Usman bin Hunayf anna rajulan darir al-Basri أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: ادعو الله أن يعافيني. قال: إن شئت دعوت لك، وإن شئت أخرت ذاك فهو خير. وفي رواية: وإن شئت صبرت فهو خير لك. فقال: ادعوه. فأمره أن يتوضأ فيحسن وضوءه فيصلي ركعتين ويدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا محمد، إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه فتقضى لي، اللهم فشفعه في وشفعني فيه. قال: ففعل الرجل فبرئ. Malam ya ce Imamu Ahmad, akhraja Ahmad, Imamu Ahmad ya hitar da hadisi, wa ghairuhu, da wani shi, ba Imamu Ahmad ɗaya da hadisin ba, bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce, an Usman ibn Affan, daga Usmanu dan an Usman ibn Hunayf, an Usmana bin Hunayf, daga Usman bin Hunayf, ba Usman bin Affan ba. Yace anna rajulan, wani mutum, darirar basir, mai cutar gani, wanda yake makaho ne, atan nabiya, ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faƙala: ud'u Allah an yu'afiyani. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka roƙa mini Allah ya min afuwa, ma'ana Allah ya warkar da ni daga makabta ya zama ina gani. Qala: in shi'ita da'awtu laka, wa in shi'ita akhartu zaka fa huwa khairu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, in ka so in yi ma addu'a, zan yi ma addu'a. Ashe kaga wannan ya nuna ƙarara kenan addu'a ta nema ga Annabi. Kenan tawassulin da ya zo ya da Annabi na neman addu'a ne. Shi yasa sai Annabi ya ce, to in ka so zan yi maka addu'a, wa in shi'ita, in ko ka so, akhartu zaka, sai in jinkirta addu'a ya zan ban yi ba. In ka so in bar addu'ar, fa huwa khairun, kuma barin addu'an nan shine mafi alkhairi. In kana so ka yi haƙuri ka zauna cikin makabtarka, wannan hankurin ka zauna da makabtarka ban yi maka addu'a ka warke ba, to shi ya fi alkhairi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, Annabi ya ce mai, wa in shi'ita sabarta fa huwa khairul laka. Wato in shi'ita, wato in shi'ita da autu laka, wa in shi'ita sabarta fa huwa khairul laka. Kenan in ka so in yi maka addu'a, sai yi ma addu'a. In ko ka so ka yi haƙuri, yin hankurin nan shi yayi alkhairi gare ka. Ashe kun ga in aka jaraba mutum, jaraba nan alkhairi ce gare shi, ba don Allah ba ya son shi ba ne ba. Duk wata rashin lahiya da duk wata wahala da Allah ya samu mutum, Ba Allah yana sa mishi ne don ba ya son shi ba, a jarabawa ce. Akwai alkhairin da Allah ka nuhi gare shi, musamman ga abin da ya shafi makabta ta ido. Hadisi ƙudusi daga Allah, annabi ya ba da labari cewa Allah ya ce, wato idan ni jaraba bawana da karɓan masoyan shi guda biyu, cewa da idanun shi, yayi haƙuri, zan canza mai da idanun nan guda biyu nashi in bashi aljanna. Ashe kaga idan Allah ya amshi idonka kai hankuri, aljanna ta tabbata gare ka. To faƙala, sai shi wannan makahon ya ce, udu'uhu, annabi ka dai roƙa min Allah. Kaga ya nace annabi ya mai addu'a, kenan dai addu'a ta nema ga annabi, ba tawassuli yayi da zatin annabi ko alfarma annabi ba. Kaga da zuwa ne ce ma annabi ya mai addu'a ya bashi abuwa. Annabi ya ce, in ka so in yi ma addu'a zan yi maka, in ko ka so ka yi haƙuri, yin haƙurin nan shi ya yi alkhairi gare ka. Amma yan nace ya ce annabi dai ya mai addu'a. To fa amarahu, sai annabi ya kore shi an ya tawadda shi alwala, fa yuhsinu wudu'ahu, kuma ya kyautata alwallar shi, yayi alwallar shi mai kyau, alwala ta sallah. Fa yusalli raka'ataini, sannan ya zo ya sallaci raka'a biyu, ya yi sallah raka'a biyu. Wa yad'u bi hadha du'a, wato yayi wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ya Muhammadu, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi wa tuqda li. Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fihi. Qala fa fa'ala ar-rajulu fa bari'a. Yace sai mutumin yayi haka, in ji shi Usman bin Hunayf da ke ba da labarin. Yace sai wannan mutum ya aikata da annabi ya ce mai. Ma'ana wato wannan addu'a abin da an ma'anarta, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika, kuma ina tawajjuhi, ma'ana ina ainihin tawassuli zuwa gare ka da annabinka, ina tawassuli zuwa gare ka da annabinka. Kenan cewa ina tawassuli zuwa gare ka bi nabiyika da annabinka, ma'ana kenan bi du'a nabiyika. Tunda kun san da ya zo addu'a ya nemi annabi ya mai ko, kuma annabi ya ce in ka so zai ma addu'a, in ka so ka yi hankuri yayin alkhairi gare ka, yan nace dai ya mai addu'a. Kaga kenan cewa ina tawassuli, ina tawajjuhi zuwa gare ka bi nabiyika da annabinka, ma'ana bi du'a'i nabiyika, ba bi zati nabiyika ko bi wajahi nabiyika ba, ko bi haqqi nabiyika ba, a'a, wato bi du'a'i nabiyika, mudafin da anka shahi kenan. Ina tawajjuhi zuwa gare ka da neman addu'a annabinka Muhammadin, annabi Muhammadu, nabiyyir rahma, annabin rahama. Ya Muhammad, ya kai Muhammad, inni tawajjahtu bika, na yi tawassuli da kai, wato ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na, ma'ana inni tawajjahtu bi du'aika ila rabbi, na yi tawajjuhi da neman addu'arka zuwa ga Ubangiji na, na yi tawassuli da ita fi hajati hazihi, ga wannan buƙatar tau ta neman warkewa daga makabta da fatuqba, don a biya mini ita li gare. Allahumma fashafi'u fiyya, ya Allah ka ceci annabi gare ni. Kun san abin da yake nuhi da wannan? Yana nuhin cewa Allah ya karɓi addu'an nan da annabi zai yi mishi ta neman warkewar idon shi. Fashaffi'uhu, Allah ka ceci annabi fiye gare ni, ma'ana wato ka bashi cetona ta hanyar wato ka sa addu'a ta ta zama karɓaɓɓa wadda ya kai min. Wa shafi'ni fihi, Ni kuma ka cece ni ga annabi, ni kuma ka sa addu'ar gada ni ta Allah ya karɓi addu'ar annabi, Allah ka karɓe ta, sai ya zan nima Allah ya cece annabi, ya cece ni ga annabi. Fa shaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fihi. Qala fa fa'ala rajulu. Usman bin Hunayf ya ce sai mutumin nan yayi haka yadda annabi ya ce yayi, ya je yayi alwala mai kyau, ya zo ya sallah raka'a biyu, sannan ya karanta wannan addu'ar da annabi ya ce mai ya karanta. Fa bari'a, shikenan sai ya warke. To yanzu da mina wanga bawan Allah makaho yayi tawassuli da annabi da shi, da addu'a annabi yayi tawassuli. An gane ba? Ba da zatin annabi ba. Yaral mukhalifuna, waɗanda suke saɓawa su a ‘yan bid'a, waɗanda ka cewa ana tawassuli da zatin annabi ko da alfarma annabi ko da haƙƙin annabi ko da matsayin annabi, su waɗannan ‘yan bid'a masu wannan ra'ayi, to suna ganin anna hadal hadisa, wannan hadisi ya dullu ala jawazi tawassul fi du'a'i bi zatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai su abin da suke gani, wannan hadisi yana iya zama dalili, yana nunawa akan halaccin tawassuli a cikin addu'a bijahin nabi, ai amfani da alfarma annabi. Kenan su abin da suka gani, wanga hadisin ya nuna ana iya addu'a a ce da alfarma annabi, bijahin nabi. Wanga hadisin, kun san ko ƙarar abin da hadisin ya nuna, addu'a ce makaho ya nema ga annabi, ƙarar ya faɗa, annabi ka roƙa min Allah. Makahon addu'a ta nema ga annabi. Annabi ya ce mai, in ka so zan yi maka addu'a, in shi ita da autu laka. Kaga labazin addu'a ƙarar annabi ya ambace shi. In ka so ko ka yi haƙuri, yin hankurin nan shi ya yi alkhairi gare ka. Makahon yan maida mai amsa cewa a'a, ka dai roƙa mini, ka dai mai addu'ar. Kaga magana addu'ar ta hito ga bakin makahon kuma ta hito ga annabi, cewa dai addu'ar nan ita ce wannan makahon ya nema ga annabi, ba da alfarma annabi ya tawassuli ko da zatin annabi ba, ba cewa ya Allah don albarka annabinka ba. Inda ko yana ya yi tawassuli, inda da zatin annabi ya yi tawassuli ko da alfarma annabi, ai da babu buƙatar ya tashi ya isko annabi. Ai gida ne ka zama ne ya ce, ya Allah don albarka annabinka Allah ka warkar da ni, ko Allah don zatin annabinka Allah ka warkar da ni. Amma ba haka yayi ba, ya tashi garsa ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai wannan buƙata, ya ce ya annabi ka roƙa mini Allah ya min abuwa, ka roƙa min Allah ya min abuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, in ka so zan yi maka addu'a, amma in ka so ka yi haƙuri ya yi alkhairi gare ka. Yanna ce ya ce annabi ka dai roƙa min Allah. Sai annabi ya faɗa mai yadda zai yi, wato annabi zai yi mai addu'a, amma shi kuma ga addu'ar da zai yi, da fatan Allah ya karɓi addu'a annabi gare shi. Ya ce yi alwala raka'a, ka yi sallah raka'a biyu, in ka yi sallah raka'a biyu ka karanta wannan addu'a. Wannan addu'a ta neman Allah ya karɓi ceton da annabi zai yi mai ne, shi kuma Allah ya karɓi addu'ar da zai yi don annabi, don Allah ya karɓi addu'ar annabi. Aw gairihi, ko kuma hadisin yana nuna halaccin yin tawassuli da alfarmar wani wanda ba annabi ba, min salihina, daga cikin salihai. Su haka sun ka ɗauki hadisin, su yan bid'a, yadda suka juyar da hadisin daban, kuma abin da ya zo ƙarara cikin lafazin hadisin daban wanda hadisin ya karantarwa. Abin da hadisin ka karantarwa yin tawassuli ne da neman addu'ar annabi ga bakin makahon da bakin annabi duka, ya nuna addu'a ce shi makahon ya nema, kuma addu'a ce annabi ya yi alƙawarin zai yi mishi bayan ya nace, kuma annabi ya koya mai shi ma ga addu'ar da zai yi. Idh fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama allama al'a'ama, don ko a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam Ya karantar da wannan makahon, ya koya mishi an ya tawassala bihi, yayi tawassuli da annabi, fi du'a'ihi, a cikin addu'ar da zai yi. Wa qad fa'ala al'a'ma, shi ko makahon sai yayi wanda annabi ya ce zalika, wannan abu. Fa'ada basiran, sai ya dawo yana mai gani, sai ganin shi ya dawo. To su sai sun ka juya abin, suka ce tawassulin da makahon yayi da alfarma annabi ne yayi, ba wai da neman addu'a annabi ba, don karkatar da hadisin, kuma karkatar wadda ba ta karbuwa, saboda abin da hadisin ya hito ƙarara da shi shine wanda sun kai musu, suka juya ma'anar shi daga manufa. Malam ya ce wa amma nahnu, mu ahlus sunna, su wancan yan bid'a shi a ra'ayinsu, amma mu ahlus sunna, malam ya ce fanara anna hadha hadisa la hujjata lahum fihi ala tawassuli al-muqtalifi. Mu ahlus sunna muna ganin cewa wanga hadisin na makaho la hujjata lahum fihi, babu hujja gare su a ciki ne, ba su da wata hujja a cikin wanga hadisin, ala tawassul al-mukhtalifi fihi, bisa ga tawassulin gada aka ja in ja game da shi, ahlus sunna su ce kaza, su yan bid'a su ce kaza, cewa yana tabbatar da tawassuli ne da zatin annabi ko alfarma annabi, ba shi ba ne ba. Wa huwa tawassul bi zati, shine tawassuli da zati, shi suke so su tabbatar, kuma wanga hadisin babu shi cikin shi, bai nuna haka ba. Bal huwa dalilun akhar, aka ce kai, a wani dalili ne na musamman mai zaman kanshi, alan nau'i salisi, akan nau'i na uku. Nau'i na uku, kun san mun ce tawassuli na shari'a nau'i uku ne. Nau'i na farko, at-tawassulu bi ismin min asma'illahi aw sifatin min sifatillah, tawassuli da sunayen Allah ko sifofi ne, shi an na farko. Na biyu, at-tawassulu bil a'mali salihah, tawassuli da ayyukan ƙwarai na mutum mai addu'ar. Na uku, at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih, tawassuli da neman addu'an mutumin da yake salihi. To wanga abin da yake tabbatarwa, wanga nau'in na uku na neman addu'a, ka nemi addu'a ga wani mutumin ƙwarai, shi na wannan makahon sai nema ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Min anwa'i tawassul al-mashru'i, daga cikin nau'o'in tawassuli wanda shari'a ta yarda da shi, allazi aslafnahu, wanda muka gabatar da bayani akan shi, wanda karatu mu ya gabata game da shi. Li'anna tawassul al'ama, don ko tawassulin nan na makaho, inna ma kana bidu'aihi, yayi shi ne da neman addu'a annabi, ba da zatin annabi ko alfarma annabi ba. Wal adillatu ala ma naqulu min al hadisi, wato ainihin dalilai bisa ga mu abin da muka cewa wanga hadisi yana nuna tawassuli da neman addu'ar annabi, nafsihi, min al hadisi nafsihi, daga wanga hadisin na makaho, to kasiratun, suna da yawa. Mu muna da wato dalilai waɗanda ka tabbatar da wanga hadisin na tawassuli na da neman addu'a, ba na tawassuli ne da zati ko alfarma ba. Kuma dalilan namu suna da yawa. Wa ahammuha, waɗanda suka yi muhimmanci cikin dalilanmu ga sunan. Mala ya ce awwalan, na farko dai, annal a'ama, wannan makahon, inna ma ja'a ila nabi, ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liya da uwa lahu, dan ya mai addu'a. Ai ba gida ne ya zauna ya ce Allah don annabinka ko don albarka annabinka ba. In zuwa yayi, ja'a ila nabi, ya zo wurin annabi da kai ne, liya da uwa lahu, don annabi ya mai addu'a. Kaga abin da ya kai shi wurin annabi kenan. Ashe ina magana cewa tawassuli ne da zati ko da alfarma?
Wa zalika qawluhu, abinda ke nuna haka ce wadda makahon yayi, ud'ullah an yu'afiyani. Ai haka yace ma annabi, yace ma annabi ud'ullah, annabi ka roƙa mini Allah an yu'afiyani, ya bani lafiya, Allah ya warkar da ni daga makabtata. Haka yace ma annabi. Ashe mi yanne ma ga annabi kenan? Addu'a. Fa huwa qad tawassala ila Allah ta'ala, sannan shi ya yi tawassuli ga Allah bi du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam, da neman addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu ya'lamu anna du'a'ahu sallallahu alaihi wasallam arja lil qabul inda Allah bi khilafi du'a'i gari. Saboda shi makahon ya sani cewa addu'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato ta an yi saran karɓar ta, arja lil qabuli, an yi fata a karɓe ta, wato inda Allah, wurin Allah, ta zama karɓaɓɓa wurin Allah, bi khilafi du'a'i gairihi, sabanin addu'ar wani wanda ba annabi ba. Duk wani wanda aka sa ran yayi addu'a ta zama karɓaɓɓa, ai babu kamar annabi. Saboda haka da ya tashi kawai sai ya garsaya, sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya manzon Allah, ka roƙa mini Allah ya min afuwa, ya bani lafiya, ya ɗebe min makabta, ya warkar da ni daga makabta da. Walau kana qasdul a'ma, malam yace inda nuhin makahon nan ya kasance at-tawassula bi zatin nabi, ya zan manuwa ta yayi tawassuli da zatin annabi, to inda haka ne, au jahihi, ko kuma tawassuli da alfarma annabi, au haqqihi, ko tawassuli da haƙƙin annabi, to inda shi an manuwa ga makaho, inda ba addu'a annabi an manuwa ta ba, lama kana samata hajatun bihi ila an ya'tiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da sai a ce ai babu wata buƙata ta ya tashi ya tahi har ya zo ya isko annabi. Ai da ba isko annabi zai yi ba. Inda tawassuli ne da zatin annabi, ko da alfarma annabi, ko da haƙƙin annabi, to ai babu wata buƙata ga ya tashi ya zo ya isko annabi. Kawai abin da zai ya ɗaga hannu ne ya ce Allah don Allah ka annabinka, ko Allah don annabinka, shikenan, ba sai ya tafi ba. Amma tashi ne ya tafi ya kai kan shurin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya roki cewa annabi ya mai addu'a ya bashi lahiya, shi ya nuna a'a ba tawassuli na da zati yayi ko da alfarma ba, tawassuli na da neman addu'a annabi. Wa ya talabu minhu du'a, ay zo ya nemi addu'a lahu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal kana ya qawdu fi baiti, a'a da zai kasance yayi zama ne a gida ne, ai da zama ne yake gida ne. Wa ya da rabbahu, sai ya roki ubangijin shi, bi an ya ƙula, sai ya ce masalan Allahumma inni as'aluka bi jahi nabiyyika wa manzilatihi indaka an tashfiyani wa taj'alani basira. Shikenan abin da dai zai ce kenan, ya zama ne gida, ba sai ya isko annabi ba, tunda ba addu'a annabi ka nema ba ko, to gida ne ka zama ne, ya zauna gida ne ya yi addu'a ya roƙi ubangijin shi, bi an ya kula, ya ce masalan misali, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi jahi nabiyyika, da alfarma annabinka, wa manzilatihi, da matsayin annabinka, indaka, a wurinka, an tashfiya ni, ka warkar da ni. Da haka dai zai yi, ba sai ya tafi wurin annabi ba. Wa taj'alani basira, kuma ka sanya ni in zama mai gani, ido na su buɗe ya zama ina gani. To sai ya kasance ba haka yayi ba, walakinahu lam yaf'al, amma bai yi haka ba, bai yi haka ba ne ma'ana bai yi zama na gida ba, yayi addu'a yace Allah ina roƙonka da alfarma annabinka ko matsayi ne a wurinka ka warkar da ni ka maida min gani na ba, ba haka yayi ba, bai haka ba. Li'annahu arabiyyun yafhamu ma'ana tawassul, saboda shi balarabe ne, ya san ma'anar tawassuli, ya riga ya san ma'anar fi lughatil arabi, ga lugar larabawa, haqqal fahmi, kuma gaskiya fahimta. Wa ya'rifu annahu laysa kalimatan yaquluha, ya san tawassuli ba wata kalma ce kawai wadda ake faɗa ba, sahibul hajati, wanda mai buƙata yake faɗarta kawai, Ya ambaci sunan wanda yaka tawassuli da shi: Allah don wane, Allah don Shehu, Allah don Abdulkadir Jailani, Allah don Muhammadu Bello, Allah don su Abdullahi, Allah su Mallam Kwairanga. Ya ambaci sunan wanda yaka tawassuli da shi, ya san ba shi at tawassulin ba, ya riga ya sani, saboda shi balarabe ne. Yazkuru fiha ismal mutawassali bi, sai ya ambaci sunan wanda yaka tawassuli da shi, ya ce Allah don annabinka, ko Allah don Shehu Usman wanda yaka tawassuli da shi. Labudda an yashtamila alal maji'i. A'a, in dai tawassuli ne za a yi, to dole tawassulin nan ya ƙunshi zuwa ila man ya ataqidu fihi salaha, ya tafi inda wanda yake ganin mutumin kirki na, yana itiqadin zama ne na ƙwarai, wal ilma, kuma yana itiqadin cewa ma'abocin ilimi na, masani na bil kitabi was sunna, ya san alqur'ani da sunna annabi. Wa talaba du'a bihi minhu lahu, sai ya nemi addu'a ga shi wannan mutumin kirki din. Ya san wannan shi an ma'anar tawassuli a shari'ance, kuma a luga ma shi an ma'anar tawassuli. Don haka maganar yayi zama ne gida ya ce Allah don albarka annabinka, Allah don annabinka, Allah don alhorma annabinka, wannan kaga bai yi haka ba, don ba jahili ba ne ba, ba wanda bai san ma'anar tawassuli na ba. Su ko waɗancan da ka wannan tawassulin Allah don manzonka jahilai ne, su ba su san addini ba. Amma shi wanga makahon sahabin annabi ne, ba jahili na ba, ya san larabci kuma ya san ma'anar tawassuli a shari'ance. Saboda haka sai ya yi aiki da wannan ma'anar, ya tashi ya zo ya isko annabi, ya ce annabi ya mai addu'a, ya yi tawassuli da addu'a annabi. Bai yi zama na gida ya ce don albarka annabinka ba, kamar irin tawassulin ga da jahilai ka yi. Sai ka ji mutum kawai, Allah don Shehu Usman, Allah don mujaddidi, Allah kai min kaza, Allah don mujaddidinka, Allah don Abdullahinka. Saboda jahilci ya riga ya yawa, ba a san inda addini ya mai da gaba ba. Jahilci murakkabi, bai sani ba, bai san bai sani ba. Ka san sharrin jahilci kenan. Don inda mutum ya san bai sani ba, to jahilcin shi na da sauƙi, yanzu sani zai nema. To amma inda duk baka sani ba, baka san baka sani ba, to bala'i ya riga ya gama game ka. Don sai ga gano baka sani ba sannan za ka nemi sani. To su ko abin da suke gani, wanda ba haka nan ba shine wanda yake bai gane ba. Yanzu su a wurinsu, wanda ya ce ba a cewa don albarkar Shehu, shi su abin da suka gani shine bai gane ba. Su fa ganin su, shi mai cewa ba a cewa Allah don albarkar Shehu, Allah don Abdulkadir Jailani, Allah don manzonka, wanda ka cewa ba a cewa haka nan, su abin da suka gani shine bai gane ba. Su ko suna ganin su ne waɗanda suka gane. Saboda haka hanyar ganar da su ta fi komi wuya. Don ka ganar da wanda ya san bai gane ba ya fi sauƙi bisa ga ka yi ƙoƙarin ganar da wanda ka ɗauka ya gane. Don wanda ya ɗauki ya gane bai gane ba ya fi komi wuya al'amari. Saboda haka kun ga su tawassulin da suka yi, babu abin da ya aza su akan shi in ba jahilci ba. Wani irin jahilci ya fi ka zo ka ce ma Allah wai ya yi maka abu don albarka Shehu? Wani irin jahilci ya bai wuce haka nan? Kamar ka zo ka samu mutum ka ce mai, wani ka yi min abu don albarka gidan ga naka, don albarka gidan ga naka. Ko ka same shi ka ce, in kafinta ne ya yi tebur ya gama, don albarkar tebur ɗin ga naka ka ban kaza. Shi ya yi tebur ɗin, amma wai ya baka don albarkar shi. To in ka ce Allah ya maka don albarkar Shehu, wai shehun albarkar da aka Shehu wai mai ita, to sai ya dawo kuma ya maka Don albarkar da shi ya yi ta koko don shehun da shi ya yi shi ya dawo ya maka don shi. Amma inda shehu yana raye, ka zo ka same shi, malam ka yi min addu'a ga matsalar da nake ciki, kaga ka yi tawassuli da addu'ar shi. Yin tawassuli da addu'ar nan tashi kuma yana cikin abin da shari'a ta yarda da shi. To amma in ya riga ya mutuwa, kamar yadda yake ya mutu din, yana iya maka addu'a? Balle ka ce maka addu'a, ba iyawa. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ba ta kwallai ba, da mutuwar annabi ba su sake tawassuli da annabi ba. Don tawassulin da suka yi da annabi suna yi ne ta neman addu'ar shi. To da annabi ya mutu kuma babu maganar neman addu'a gare shi don bai iya yi. Sai suka dawo ga wanda an mai rai, shine Abbas. Umar ya zo ya yi tawassuli da Abbas wajen roƙon ruwa, kuma Allah sai ya yi ruwan. Kuma sai ya kasance Umar duk sanda aka samu irin wagga matsala ta fari, Abbas yake samu ya ce ya yi addu'a, shi ma Umar ya zo ya yi addu'a, sai Allah ya saukar da ruwa. Kaga tawassuli da neman addu'a Abbas. Inda tawassuli da zatin annabi aka yi, ai ba su dawowa ga Abbas. Don ko alfarma annabi ko ya mutu, alfarma annabi tana nan, ba ragewa ta yi ba, ta ta Abbas. Inda ko tawassuli da alfarma ne, to da ba su bar annabi sun ka dawo ga Abbas ba. Ashe tawassulin da sahabbai ka yi da annabi na neman addu'a ne, bayan ya mutu bai iya yin addu'a, sun ka dawo ga wanda an raye, shine amin annabi Abbas. Shi kuma Mu'awiya ya dawo bayan hurcewa Abbas babu shi, shi ko ya dawo ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad. Haka nan Bahaku shi ma ya yi tawassuli da Yazid bin al-Aswad. Duk waɗanga da sun kai tawassuli da su waɗanda ka iya yin addu'a ne, amma shi annabi bai iya yin addu'a tun da ya riga ya mutu. To yadda ka san annabi bai iya yin addu'a ya riga ya mutu, to ballai shehu. Yanzu shehu na iya maka addu'a? Shehu bai iya maka addu'a. Sannan tawassuli da aka yi da shehu sadda yana raye, neman shi yayi addu'a ne. In ko ya riga ya mutu kamar yadda yake ya mutu din, to bai iya yin addu'a. Idza mata al-insanu in qata'a amaluhu illa min thalatha: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Kun ga wannan na farko kenan. To sai na biyu, malam ya ce saniyan annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa'adahu bid-du'a'i. Abu na biyu, annabi ya mai alƙawali zai mai addu'a. Da ya ce annabi ka roƙa mini Allah ya yi mini afuwa ya bani lahiya, udu Allah an yu'afiyani. Sai annabi ya ce in shi ita da autu, in ka so zai ma addu'a. Ga wata riwaya wa in shi ita sabarta fa huwa khairul lak. In ka so ka yi hankuri shi ya zama alkhairi gare ka. Yanna ce ya ce ud'uhu, roƙa min Allah ne. Yanna ce annabi mai addu'a, sai annabi mai alƙawarin zai mai addu'a. Kuma annabi ya aza shi ga shi addu'ar da shi zai yi shi makama, kuma da wadda shi annabi zai mai. Kaga annabi ya mai alƙawarin zai mai addu'a kenan, ma'anu su yi tare da nasihar da ya mai. Amma ya mai nasiha ya ce in ka so ka yi haƙuri ba sai na yi ma addu'a don idon ka ya dawo ba, in ka so ka yi haƙuri ka zauna da makartarka kuma ya yi ma alkhairi. Bayanu ma huwa al'abdal, nasihar da ya yi mishi, bayanin abin da ya gare shi shine ya yi hankuri da makartar. Shi an nasihar da annabi ya mai, in shi ita sabarta fa huwa khairul laka, in ka so ka yi haƙuri ya fi alkhairi gare ka. Shi an nasihar da annabi ya mishi. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam in shi'ita da autu wa in shi'ita sabarta. Annabi ya ce mai in ka so in yi maka addu'a. Kaga wannan alƙawali ne da annabi zai mai addu'a in dai ba in ba haƙuri yayi ba. Wa in shi'ita sabarta, in ko ka so ka yi haƙuri, fa huwa khairul laka, shi alkhairi gare ka, yahi ma zama alkhairi. To wa hadha al-amru Thani, wanga al'amarin na biyu cewa in ka so in yi ma addu'a.
Ko in ka so ka yi haƙuri ya yi alkhairi gare ka. To cewa in ka so ka yi haƙuri ya yi alkhairi gare ka shine al'amarin na biyu. Al'amari na farko, in ka so in yi ma addu'a. Na biyu, in ka so ka yi haƙuri ya yi ma alkhairi. To shine mala ya ce wa hadha al'amru thani, wanga al'amarin na biyu na cewa in ka so ka yi haƙuri, huwa ma ashara ilaihi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ishara zuwa gare shi fil hadisin lazi rawahu, ga hadisin da shi Annabi ya ruwaito shi an rabbihi, daga ubangijin shi. Al hadisul qudusi, hadisi daga Allah, Annabi ya ruwaito shi daga Allah tabaraka wa ta'ala. Annahu qala, ya ce shi Annabi ya ce ga abin da ya ruwaito daga Allah cewa Allah ya ce: idhabtalaitu abdi bi habibataihi ay ainaihi fasabara awwadtuhu minhuma aljannata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhabtalaitu, Allah ya ce idhabtalaitu abdi, inni jaraba bawana. Kun ga duk musibu da aka sanya ma mutum matsayin jarabawa suke, ko ga jikin shi, ko ga dukiyar shi, ko ga iyalin shi, ko ga wata daraja tashi aka sanya mishi wata musiba, jaraba, to jarabawa ce. In ni jaraba bawa na bi habibatai, da masoya na guda biyu. Me yaka nufi da masoya na guda biyu? Yace ai ainihi, ai ma'ana idon shi. In ni jaraba bawa na da idanun shi guda biyu ni karɓa, fasabara, yayi haƙuri, yayi haƙuri, to awattuhu minhum aljannata, zan canza mishi da idon nan nashi guda biyu, zan canza mai da aljanna. Kun ga ba ƙaramin alkhairi ba. Ido, kowa na son ido ne guda biyu, yana tsaye yana gani kamar da kowa gani, kowa na son haka nan. Shi yasa Annabi ya ambace su, ko Allah ya ambace su masoya ne guda biyu. Idhabtalaitu abdi bi habibatayhi, in ni jaraba bawana da masoya ne guda biyu, ya ce ai ainihi, ido ne guda biyu, ni jarabce shi da su, ni karɓe su gare shi, ya zan baya gani. Fasabara, yayi haƙuri, ya bar ma Allah al'amarin. Awwadtuhu minhum aljanna, sai in canza mai daga idon nan guda biyu, sai in canza mai da aljanna. Canji ya yake ko bai ba? Allah ba shi aljanna maimakon idon. Ai in an duk abin da aka karɓa gare ka an ka baka aljanna, ai baka wadi ba, ka ci riba, babban riba. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saye ga mu'minai anfusahum, rayukansu. Kun ga rayuwa ta fi komi tsada, to Allah ya sai rayukan mu'minai gaba ɗaya, wa amwalahum, da dukiyoyin mu'minai duka Allah ya saye. Mi zai biyan su da shi? Bi anna lahumul jannata, zai ba su aljanna. Su zo su yi jihadi don ɗaga addinin Allah, Allah zai ba su aljanna. Ashe duk abin da Allah ya karɓa gare ka, shi ya baka, kuma sai ya karɓa ce kuma aljanna zai canza ma. Eh? Kaga canji ya yi kyau. Eh? Yanzu ko mutum ya baka mota, ya zan motan nan da ya baka sai ya ce zai amshe ta, motar miliyan 10 ta zai amshe ta, amma zai baka motar miliyan 100. Canji ya ke ko bai ba? Kana da ƙorafi? To Allah ya baka ido, shi ya baka, baka yi mai komi ba, ya baka ido kana gani, sai ya zo ya amshi idon gare ka, sai ya ce aljanna zai canza maka da ita. Ai baka da wani ƙorafi, canji kuma ya yi. Duk wata kadda aka yi don ba don mi a samu aljanna na ba, da sallarka da azuminka da mi da haka, duk ibadodin da haka yi, alwalarka da komi, mi kaka so ka samu? Ai aljanna ce ka so ka samu. To aka zo Allah ya baka idon, ya karɓa, ce zai baka aljanna. To wannan shi annabi abin da ka nuna mana cewa tawassulin makaho ba da alfarma Annabi ya ko zatin Annabi ba, Da neman addu'a annabi yayi. Shi a tawassulin da makahon yayi. To ga na uku na, amma dai kamata ya mu tsaya. Nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.